Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Maryam Bugaje ce ga labaran Afirka a taƙaice.
An dawo da wasu 'yan Kamaru 13 da wasu 'yan tawaye suka sace su bara zuwa birnin Yaounde, inda ake duba lafiyarsu. Wani fasto daga Zimbabwe, Evan Mawarire, wanda gangaminsa ta kafofin sada zumunci na intanet ya ƙara ingiza mutane su yi zanga-zangar adawa da gwamnati, ya ce yana tsoron komawa gida bayan da shugaba Mugabe ya la'ance shi. Shugaba Francois Hollande ya ce dakarun Faransa uku suka mutu bayan da jirgin helikwafta ya faɗi da su yayin da suke ayyukan leƙen asiri a Libya. Ana shagalin Ifran a Morocco na raya al'adu da wasannin motsa jiki na Larabawa. Wata ƙungiyar kare giwaye ta gabatar da wani rahoto da ya bayyana yadda cinikin hauren giwa a ƙasar Vietnam yake ƙoƙarin ƙarar da giwaye a nahiyar Afirka.
Labaran Afirka kenan, sai mun sake dawowa.